بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 28 ga watan Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, da takwas ko da tara, 29 ga watan Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1433, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 na lissafin miladiya, shekara ta 2011. Kuma a ci gaba da karatunmu na littafin Khutuwatun ila Sa'ada, makon da ya gabata mun fara matashiyar da malami mana akan shukurun ni'am, kuma mun karanta har inda muka je inda yake cewa kaifa ashkuru ni'am Allah. Haka ne ko? Tayyib. Malami yake cewa kaifa ashkuru ni'am Allah, yaya zan gode wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Malami ce ashkuru yakunu bi qalbika wa lisanika wa jawarihika. Ita godiya tana kasancewa ne da zuci, tana kasancewa da harshe, tana kasancewa kuma da gaɓuɓɓen jikinka kai bawan Allah. Fa shukurun ni'ami bil qalbi, to sai bi kowanne ɗaya zai gaya mana yadda za a yi, ya za ka gode wa Allah da zuci, ya za ka gode wa Allah da harshe, ya za ka gode wa Allah da gaɓuɓɓen jikinka. Sai ke cewa fa shukurun ni'ami bil qalbi yakunu bi nisbatiha ila bari'iha. Godiyar ni'ima da zuci to yana kasancewa ne idan ka dangana ta zuwa ga wanda ya halicce ta. Bari'iha ai khaliqiha, ma'ana mahaliccin ni'imar wanda ya baka ita. Na farko za ka gode masa a matsayin shi ya halicce ta aka same ta ma a duniya. Ba a zo kan maganar ya baka ɗin ba tukuna, ma'ana ka dubi cewa wannan ni'ima samuwarta a duniya, sababinta wanda ya samar da ita shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine matakin farko, zuciyarka ta yadda da wannan. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kaga wannan nasi ne kurukuru akan abin, duk abin da ke tare da ku na wata ni'ima to daga Allah yake. Wannan i'tirafin naka na farko, yadda da zaka yi da cewa ni'iman nan daga Allah take, to shine matakin farko na godiya gare shi. Kaga wannan na farko daga cikin fa'idarsa shine zai tafi maka da tunanin wani ne daban mai ni'imar, har ya zama cewa kana dogaro da shi akan samar da ni'imar nan ba Allah ba. In ka yadda ka tabbatar kai yaƙinin cewa duk ni'imar da kake cikinta Allah ne ya samar da ita, to wannan na sawa ka dogara gare shi don ka samu. In kuma ka rasa ta, wani na da ita, to kai haƙuri, kada kai hassada, domin shi Allah in yi aiki ba a itirazi, ba ka bijiro masa ka ce ya Allah me yasa kai kaza. Domin mutumin da zai ga ni'ima a gun wani ya masa hassada, to yana yaƙi da Allah ne, cewa me yasa ya Allah kai wa wane, ni ba kai mun ba. Shi ko Allah ba a yi masa wato irin wannan a karan tsaye akan abin da ya aikata. Sannan sai ke cewa wa shukuruha bil lisan, godiyar ni'ima ka gode wa Allah a kanta da harshe, shi kuma ya kunu bil ikthari min alhamdi, shine ka yawaita faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, shine da harshe. Yawwa, gawa za ka yi? Ya ce limusdiha, musdiha ai allazi asdaha ilaika, asdaha ai a'taha ilaika, wanda ya baka ita. Yawwa, shi ne ma'anan musdiha. Kalmar asda fi'ili ne ruba'i, daga asda yusdi, ismu fa'il ɗinsa shine musdi. Naka wanda ke ba da ita shine Allah subhanahu wa ta'ala, to ka ce ka yawaita alhamdulillah gare shi. Falhamdulillahi ra'su shukri wa awwaluhu.
Domin ita godiyar Allah, ka ce alhamdulillah, ita ce ƙimma, ita ce saman, ita ce ƙololuwar godiya baki ɗaya. Wa awwaluhu, kuma sannan shine ita ce farkonsa. Wa huwa min afdali ma taharraka bihi lisanu. Wannan ka ce alhamdulillahi yana cikin mafificin abin da harshe ke motsawa da shi. Duk abin da harshe zai motsa da shi ya faɗa, domin in harshe dama ya motsa ai magana yake ko? To mafificin abin da ɗan adam zai faɗa na magana shine alhamdulillahi. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Ita godiyar Allah, ka yawaita faɗin alhamdulillahi, to wannan yana cika ma'auni, ma'aunin bawa lokacin da za a auna ayyukansa ran tashin alkiyama. Yawan alhamdulillahi ɗinsa zai taimaka ya zama cewa ma'auninsa ya cika. Kowa ya san mizani da za a yi ranar tashin alkiyama na ayyukan mu ko? To a cikin ayyukan da za a gwada maka, mafi nauyi mai taimakawa a wato mizanin ka ya cika shine alhamdulillah. Naka ka yawaita faɗin alhamdulillah. Kuma faɗin alhamdulillah nan gashi ba wani abu ne mai wahala ba, sannan kuma cewa zai samun maka lada mai yawa, sannan kuma ya zama mizanin ka ya cika ya ƙara nauyi. To ya kamata a ce ka yawaita shi. Na farko saboda ibada ne, na biyu saboda tabbaci ne ga cewa kai mai ƙasƙanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake maka ni'ima. Domin faɗin alhamdulillahin nan yana nuna ka yadda da waccan godiya ta farko ta zuciya, cewa ka yadda da anna Allah Tabaraka wa ta'ala khaliqu hadhihi ni'ma, cewa Allah Maɗaukaki shi ya halicci wannan ni'imar. Sannan kuma faɗinka alhamdulillahi i'tirafi ne da cewa ka yadda yayi maka ita. Wannan yana saka a halin kaskancin da Allah Maɗaukaki ke so shi kaɗai. Wannan ibada ce ta musamman, musamman kuma idan ka ƙara mata da addu'a. Mun karanta a makon da ya gabata cewa babban abin da ke sababin mutum ya samu ƙarin ni'ima shine mai godiya. In ka gode wa Allah to sai ƙara maka. La in shakartum lami la azidannakum. In har kuka wato gode min, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to zan ƙara muku. Ashe kenan sababin samun ƙari daga Allah na wata ni'ima shine mutum ya ce alhamdulillah kuma ya shukur da zuciyarsa. Mun gane wannan? Yawa, ashe shukur matakin farko da zuci ake yi, shi yasa kun ga ba a kira shi alhamdulillah ba. Shi hamdala dama da baki ake, hamdala da baki ake, amma shukur da zuci ake. Sannan kuma tafsirinsa da harshe shine ka ce alhamdulillah. Na ukunsa shine za mu ji yanzu. Sai ce wa shukruha bil jawarihi, gode wa ni'ima kuma da gaɓuɓɓan jiki, ya kunu bil isti'anati biha ala mardatillah, shine kai amfani ka nemi taimakon wannan ni'imar kai aiki da ita domin samun yardar Allah. Mun ji matakai uku kenan yanzu na godiya. Ka gode da zuci, ka gode da harshe, ka ce alhamdulillah, sannan kuma ka gode da gaɓuɓɓan jikinka. Ya za ka gode da gaɓuɓɓan jikinka? Shine kai amfani da wannan ni'imar da Allah ya yi maka wajen abin da Allah zai yarda da shi. In Allah ya baka dukiya, to a ga kana amfani da dukiyar nan wajen ci da addinin Allah subhanahu wa ta'ala gaba, ka taimaka ginin abin da za a gina na masallaci ne, taimakon abin da ya shafi ginin makaranta ne, raya 'ya'yan musulmi, kula da gidan marayu da makamancin irin waɗannan abubuwa na alheri, taimakon iyaye, taimakon 'yan uwa, maƙwabta, duk abin da zai taimaka wa al'umma. Hakanan idan mulki ne, ka yi adalci, ka taimaki mutane, ka buɗa musu hanyar da za su zauna lafiya da kwanciyar hankali da samun walwalar arziki yau da kullum. Idan kuma wato ni'ima ce ta 'ya'ya, tarbiyyar su da amfani da su wajen gina addinin musulunci, duk waɗannan abubuwa kowa dai a fagen da ya samu wata ni'ima da Allah maɗauki masa. Ni'imar ilimi har yanzu ya haɗa shi, ilmantar da mutane, karantar da su, tarbiyyar su, gaya musu abin da Allah zai yarda da shi. Wannan shine godiya ga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala in yi maka a kowane ɓangare. Yace wa man'u istikhdamiha fi masakhitihi wa isyanihi, kuma sannan ka hana amfani da wannan ni'imar da Allah ya maka a cikin duk abin da Allah zai fushi da shi da kuma abin da zai jawo ko kuma za a aikata saban Allah. Duk abin da yake saban Allah ne, duk abin da yake Allah zai fushi da shi, to kar kai amfani da ni'imar da Allah ya maka ta dukiya ko ƴaƴa ko mulki ko makamancin waɗannan abubuwa wajen abin da zai jawo wato sabanin abin da Allah ke so ko zai fushi da shi. Yace wa as'alul khalqi, Mafi arziki daga cikin halitta, wanda ya fi kowa samun sa'ada a cikin halitta baki ɗaya, shine man ja'ala an-ni'ama wasa'ila ila Allah wa daril akhirati. Shine duk mutumin da ya ɗauki ni'imar Allah ɗin ya zama ya sa ta wasila ce, hanya ce da za ta kai shi zuwa ga Allah Maɗaukaki da ranar lahira. Ma'ana ya sami ladan Allah kuma ya sami wato ni'imar Allah subhanahu ta'ala a ranar lahira ta hanyar shiga aljanna. Wannan shine fi kowa samun sa'ada. Wannan dama ba sai an maimaita ba. Mutumin da abin da Allah maɗauki ya masa na ni'ima zai sa shi ya amfani da shi wajen abin da zai kai shi ga Allah ya yarda da shi, Allah ya bashi lada, Allah kuma ya sa shi aljanna, to ya fi kowa samun sa'ada. Amma mutumin da Allah zai masa ni'ima, ga ni'imar ta taru, bai amfani da ita wajen wannan ba, to shi kuma kun ga kenan bi mafhumihi ya fi kowa hasara. Shi yasa to ya kawo mana wannan din shi ma sai ya ce wa ashqahum, wanda kuma yafi kowa taɓewa da rashin wato samun sa'ada, shine man tawassala bi ni'amillahi ila hawahu wa naili malazzatihi. Duk mutumin da wato yayi amfani da ni'imomin Allah zuwa ga son zuciyarsa da kuma jin daɗinsa kawai. Wanda ya amfani da ni'imomin Allah ya sa wato su ne kawai abin da ya sa a gaba, ya ji daɗi na duniya, sannan kuma ya bi son zuciya, ba zai bi addinin Allah ba, zai bi dokokinsa ba, ba zai kuma tsara al'amuransa bisa yadda Allah maɗauki ya yarda da su ba, to ya zama shine mafi tawaya, mafi taɓewa, mafi hasara daga cikin wato mutane. Allah ya tsare mu. Ashe kenan in Allah ya maka ni'ima, in kana son ni'imar nan ta zauna, to ya zama kana amfani da ita wajen abin da Allah zai yarda da shi. Kada ka bari ka bi son zuciyarka, kada ka bari ka bi kawai jin daɗin duniya shi ya dame ka. Allah ya hore maka gida, Allah ya hore maka mota, Allah ya hore maka iyali da yara da sauransu, to kai amfani da duk waɗannan abubuwa wajen abin da Allah subhanahu wataala zai yarda da shi, ba son zuciya ba, ba kawai ka ji daɗin duniya cewa kana da kaza kana da kaza ba, amma kai amfani da wannan abu wajen samun yardar Allah subhanahu wataala. Misalai akan wannan suna nan da yawa, ba sai an tsaya akan su ba. Sai ce wa kun qanu'an bima razaqaka Allah, kuma sannan ka zama mai qana'a. Menene qana'a? Wadatar zuci, ya zama zuciyarka tana da wadatuwa da abin da ta samu. Wannan wata tarbiyya ce babba da Allah Maɗaukaki, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana, cewa gwargwadon abin da kake da shi na duniya ka riƙa haƙuri da shi, zuciyarka ta yadda cewa wannan shine matsayin da Allah ya yadda ka zauna a cikinsa a duniya. Duk mutumin da yake da wannan, to za ka same shi yana da haƙuri, yana da tawakkali, ba zai sata ba, ba zai fisgi na wani ba, ba zai hasadar kowa ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma idan ya zama baka da ƙana'a, kullum hankoranka ka kai ga matsayin wani da ya fi ka a duniya, to ba za ka zauna lafiya ba, ba kwanciyar hankali, za ka iya miƙa hannunka ka fisgi na wani, za kuma ka iya wato cin amana. Allah Maɗaukaki ko duk ya hana waɗannan abubuwa. Amma idan kana da ƙana'a, ƙana'a wasu malamai suna faɗa cewa wani mataki ne da idan Allah maɗauki ya hore wa mutum shi, to ya fi kowa samun jin daɗin duniya. Babban abin da za ka samu in kana da ƙana'a shine za ka fita daga wulaƙanci. Haka ne? Domin marar ƙana'a kullum yana ƙofar gidan wani ne, a bashi a bashi. Shi ko mai ƙana'a mai haƙuri ne, ko bai samu ba hankalinsa a nutse yake a kwance, kuma yana roƙon ubangijinsa ne ya buɗa masa, tare da cewa ya halatta ya tashi ya je ya nemo, ya je ya nemo wannan dama wajibi ne, to amma zai iya zuwa ya nemo din bai samu ba, la'alla ba shi da aikin yi, la'alla ya je neman aikin bai samu ba, to sai kwantar da hankalinsa ya kana'a, ya wadatu da abin da Allah ya hore masa komai kankantarsa. Allah subhanahu ta'ala kuwa yana hangen zuciyarsa, ya san me yake ciki, ya san wahalar, ya san damuwar, ya san me yake ciki. Allah subhanahu ta'ala kuma ba zai bar shi a haka ba, wata rana sai kaga ya buɗe masa, ya samu abin da zai. Babban abin da ake so dai a tarbiyyantar da kai, kada ya zama cewa in ka shiga kunci kana zagi, domin zagi da cin mutunci don ka shiga talauci, wannan tuhumar Ubangiji ne akan cewa bai kula da kai ba. Haka ne? Yawwa, to kar ka bari ka shiga irin wannan abu. Duk abin da ka shiga, ka kwantar da hankalinka, ka neme shi ta hanyar halal, kuma ka roƙi Allah ya zama alaƙarka da Ubangiji tana nan da ƙarfi wajen neman dukkan abin da ka rasa, domin babu mai baka shi In ka rasa ɗin nan in ba shi ba. Don haka la malja minka illa ilaika, kamar da lamarin Allah maɗauki yake, babu mafaka da za a fake daga wurinka sai zuwa gare ka. Ma'ana in Allah ya kaɗa ka da wata musifa, to ba kuma gun wanda zaka je ban da shi, ko akwai gun da zaka je? Babu. Naka a koma zuwa ga Allah, a yi haƙuri duk abin da ya samu mutum dan adam ya yi haƙuri a kansa. Sai ce wa kun qanu'an bima razaqaka Allah takun ashkaran nasi. In kai haka zaka zama a cikin mutane kafi kowa godiya. Godiyan nan da nau'o'inta uku, ku riƙe wannan nau'i uku. Wanne ne na farko? Da zuci, da harshe, da gaɓuɓɓa. Godiyar zuci ita ce me? Ka yadda ka ji a zuciyarka cewa wannan ni'imar mahalicinta shine Allah. Amma bikum min ni'matin fa min Allah. Wannan ita ce matakin farko, ko shine matakin farko. Mataki na biyu shine da harshe, ka yawaita faɗin alhamdulillahi. Na uku kuma ka yi amfani da wannan ni'imar wajen abin da Allah zai yarda da shi. Shine ka yi amfani da gaɓuɓɓan jikinka wajen wato godiyar Allah. Idan ka riƙe waɗannan abubuwa, kuma duk ni'imar Allah za ka bi ta akan wannan matakan ka yi masa. Sau da yawa mutane abin da yake wahal da mu shine ni'imar Allah yaushe za mu ji cewa ya yi mana ita. Ni'ima me ce ma ni'ima tukuna? Me ya ni'imar Allah? Za ka ce dangi dangi ce, iri iri ce ko? Yawwa. Yau ba lalle in an ce ni'imar Allah shine wannan abin duniyar da kake gani ba. Yawwa. Ba lalle ya zama abin da ake nufi da abin duniya kana da kaza, kana da kaza, ka tara tarkacen duniya ba, ko matsayin duniya, ba shine asalin ni'ima ba. Asalin ni'ima wanda tafi kowace daraja ita ce la ilaha illallah. Kai kana cikin masu faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma'ana Allah bai sa ka ba Yahudi ba, Allah bai sa ka Kirista ba, Allah bai sa ka mai bautar gunki ba. Rahamar Allah ce da ni'imarsa babba da tafi kowace ni'ima. Allah Maɗaukaki ya sa ka musulmi mai la ilaha illallah. Bayan wannan kuma ya sa ka cikin masu bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata ni'ima a bayan wannan. Sannan ka duba ni'imar da ya baka ta lafiya. Wani yana can a kwance a asibiti ba shi da lafiya, wani numfashi sai ta hanyar wasu abubuwa zai, wani ba zai iya cin abinci ba shi ma sai ta robobi, wani baya gani kana gani, wani baya ji kai kana ji, wani baya iya tafiya kana tafiya. Wannan abun idan ba waɗannan irin ni'imomin muka fara kallo ba, kullum sai muke tsammanin a'a sai kana da kaza kana da kaza na abin duniya, sai ana yi da kai ana bugawa da kai, sai kana shiga cikin manya, sai kana da mota, shine kana da ni'ima. To ba mu fahimci ni'ima ba. Ina fatan fahimci wannan. Yawwa, a kowanne mataki kake na rayuwa, duk talaucinka akwai ni'imar da Allah Maɗaukaki ya maka. To in baka yadda da wannan, to ba za ka gode masa ba. Mun fahimci wannan? Yawwa, in har ka tsammaci cewa sai Allah maɗauki ya baka abin da ya bai wa wani na duniya, ga mota, ga kaza, ga kaza, sannan zaka je kana da ni'ima, to wannan da ya maka karamar ba za ka gode masa ba. Allah subhanahu wataala ya ƙara cusa mana fahimtar yadda za mu gode masa. To sai ce wa kun qanu'an bima razaqaka Allah takun ashkara nas wa tadhakkar. Wa tadhakkar, wannan shi ma fi'il amr ne. Kuma ka tuna anna shukra ni'amillahi, cewa godiyar ni'imomin Allah ibadatun, ibada ce, ba wai wani taimako ka baiwa Allah ba, a'a, bautar Allah kai kuma Allah zai baka lada in ka gode masa. Bal bayan ma ya ce ibadatun, sai ya ce min ajallil ibadati, ba min ajli ba ne, min ajalli, tana cikin mafi girma daga jalal, al'amrul jalilu. Yawwa, mafi girmansa ismu tafdil ɗinsa shine ajallu. Yawwa, min ajallil ibadati, daga cikin mafi girman ibadu. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadithin Abu Hurairah wanda Bukhari ya rawaito cewa at-ta'imu shakiru mithlu sa'imi as-sabiri. At-ta'imu ash-shakiru, mai cin abinci yana godiya. Kaga dai abinci kowa a kullun zai ci, alal aƙalla duk rashin mutum zai ci wani abu sau ɗaya a rana, haka ne? Ashe Allah ya masa ni'ima. Ko ruwa ya sha muku ruwa ɗaya, to ni'ima ce babba. Ta ina muka fahimci ni'ima ce babba? Ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari Cewa da a ce duniyan nan ta kai kimar fiffiken sauro, mun ga fiffiken sauro dai wanda wahala za ka sha ma kafin ka tsige shi daga jikinsa, ko kama sauran ma wani ma an tambaye shi sauro na da fiffike zai ce bai sani ba, kawai sai dai idan ya ga yana tashi, saboda ba ganin sa ake ba, babba ba ne. To wannan fiffiken dan mitsitsi na sauro idan ka fisge shi ka ɗaga shi ka iya kallonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyan nan da darajar ta agun Allah da kimar ta agun Allah ta kai wannan fiffiken na sauro, ya ce da kafiri bai sha muƙurwa ɗaya na ruwa ya wuce maƙogwaransa ba, Allah ba zai bashi ba, saboda ni'imar Allah zai ga cewa ba zai ba kowa ba sai mumini. To amma tunda duniyar ba komai ba ce, to Allah maɗauki za ga ya baiwa kafirin ni'imomi iri-iri daban a duniya, saboda me? Duniyar shirme ce. Ashe babban abin da zaka nema kuma ka hare shi ka yi hankoron samunsa shine abin da zaka samu a gun Allah subhanahu wa ta'ala. To idan mutum yana cin abinci kawai, cin abincin da lokacin da ya ci abincin nan ya ce alhamdulillah, ya gode ma Allah, kuma wannan da harshe kenan ko, ya gode ma Allah da zuci kafin wannan lokacin, ma'ana ya yadda Allah ne ya halitta masa wannan abincin, ya kaɗo masa shi, ya bashi shi, ya kuma faɗi, ya faɗi alhamdulillah. Sannan abincin nan da ya ci, ya yi amfani da ƙarfin da zai ginu da shi ta hanyar cin abincin nan wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku na godiya ga Allah, haka ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'imu shakiru, mai cin abinci mai godiya, mithlu sa'imi sabiri, ladan da zai samu a gun Allah kamar ladan mai azumi ne mai haƙuri. Mu duba mu gani, at-ta'amu bi ma'ana aklu at-ta'am ake nufi, a fi'lun, was-sawmu tarkun. Ko wani zai ce to ai shi wannan aiki ne, wancan kuma tark ne, kuma wancan tarkin abun tarkin malazzat ne, tarkin ni'imomi ne, tarkin jin daɗi ne, ma'ana ka bar jin daɗin ka, ka bar abin da zaka ci, ka bar shan ruwa, ka bar duk abin da zaka yi na alaka da mata da sauransu, ka bar su saboda Ubangiji, kuma ka yi haƙuri. To wannan ai lada ne babba zaka samu, haka ne? To sai aka gaya mana idan mutum ya ci abinci ma kuma yana godiya akan cin abincin nan, to ladan da zai samu ya kai daidai wancan. Ku ba fa girman azumi, azumi ne Allah Maɗaukaki yake faɗa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi qudusi cewa Allah Maɗaukaki yana cewa kullu amali ibn adama lahu illa sawm, duk aikin dan adam nasa ne sai azumi, fa innahu li wa ana ajzi bihi, domin azumi nawa ne kuma ni zan ba da sakamakon sa. To duk girman azumi ku duba ku ga an zo an haɗa shi da godiyar Allah in an ci abinci. Ashe kenan mutum ya daina wasa da abin da Allah maɗauki ya hore masa na damar ya bauta masa. In ka ci abincin nan duk yadda ka ci, kada kawai ka tashi ka tura kwanan ka miƙe kawai ka yi gyatsa ka yi shiru, wani ya miƙa ya yi gyatsa ya kama hanya ci gaba da tafiya. Ka ce alhamdulillah. Alhamdulillah nan tana da wato wata miza babba, kasancewar na farko ka yadda da Allah Maɗaukaki shine ya baka wannan ni'ima ɗin, ka kuma gaya masa cewa ka gode, sannan kuma sai ka je ka yi aiki da abin da ka ƙarfafa da shi daga abincin nan da ka ci ta hanyar abin da Allah Maɗaukaki zai yarda da shi. To wanda ya wannan zai samu ladan mai azumi, zai samu ladan mutumin da ya haƙuri akan bala'in da Allah Maɗaukaki ya ɗora masa. Muna fata Allah Maɗaukaki ba mu tawfiqi. To mu ci gaba da matashiya ta gaba, mu ƙoƙari mu gama ta kasancewar ba ta da yawa, wannan shafin ne kawai. Ya ce al-istighfaru daga cikin abubuwan da za su kai ga mutum zuwa ga sa'ada da samun wato kwanciyar hankali da natsuwa da arzikin duniya da lahira, akwai al-istighfaru, shine istighfari. Yace al-istighfaru sababun li ghufrani dhunubi. Shi istighfari, mutum ya zauna yana roƙon Allah Maɗaukaki Allah gafarta masa da laifin da yayi da wanda bai ba, da wanda ya san da shi da wanda bai san da shi ba. To wannan babban mataki ne na nisantar laifuffuka, babban mataki ne kuma na ƙarin ni'imomi da za su zo masa. Akwai lafazi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba yi na istighfari, da bayan Allah kowa zai lazimci wannan lafazi din, da alherin duniya da lahira insha Allah ya same mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya gushewa yana cewa astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi.
Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Mun san wannan aiko? Mun haddace? Kowa da kowa? Wanda bai haddace bai haddace. Babbar kalma ce ta istighfari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba yi, ta hada abubuwa da yawa. Astaghfirullah, na farko ya ce ina neman gafarar Allah, ya kawo lafzul jalala. Sannan sai ya ce al'azima, shi Allah din mai girma. Sai wasafta shi ya kawo allazi ismul mausul, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin da ya cancanta a bauta masa sai shi. Sai kuma ya kawo sunansa, wanda har wasu malamai kamar su Ibn Qayyim suke cewa shine ismullahi al-a'zam, shine al-hayyul qayyum, in ji wasu malaman. Saboda wasu na cewa abin da ake nufi da ismullahi al-azam shine lafzul jalala. Wannan mawdu'i ne, ina ji mun taba magana sa ko? Ko ba a nan ba ne? Menene ismullahi al-azam? Akwai hadisai guda huɗu, malamai suna cewa da suka dirasar wannan ɓangaren suna cewa su kadai su ne hadisai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan a wannan babi din. Saboda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani bawan Allah yana addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Da ya ji shi yana wannan, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa wannan mutumin da Allah ya roƙi Allah bismihil a'zam alladhi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Yace wannan mutumin ya roƙi Allah da sunansa babba mafi girma, wanda in an roƙe shi da shi yana bayarwa, in kuma an yi masa addu'a yana amsa ta. Shi yasa har suka ce wannan addu'a din tana cikin manya-manyan addu'o'in da in mutum ya yi su Allah na karɓar masa addu'arsa. Yau wasu ma suna faɗa bi sifa qat'iyya cewa insha Allah duk wanda ya wannan addu'ar to duk abin da ya roƙa ya gwama ta da wannan addu'ar Allah na karɓa, tunda nassi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Yawa, ya shi ya faɗa da bakinsa, kuma hadisi ne ingantacce. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. In ka roƙe shi da wannan, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka kuma zai baka abin da ka tambaye shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kuma ya ji wani mutumin ya faɗi wata addu'ar har yanzu, yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi ma sai faɗa masa irin waccan magana din cewa ya roƙe shi da sunansa al-a'zam, wanda idan an roƙe shi yana amsawa, in kuma wato in an masa addu'a yana amsawa, in kuma an roƙe shi yana bayarwa. Don haka shi ma wannan hadisi sahihi ne a wannan babi ɗin. Akwai kuma wasu hadisan da suka faɗi wasu lafuzza cewa su ne ismullahi al'azam, wasu suka faɗi lafzul jalala, wasu suka faɗi alhayyul qayyum, gwargwadon yadda ya zo a wannan wato hadisi kamar yadda muka ji. A taƙaice ismullahi al'azam shine sunan Allah mafi girma. Allah maɗauki bai bayyana wa kowa ba, bai faɗe shi nassan ba, ko a Qur'ani ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai sun yi ijtihadi, wannan ce wannan ne, wannan ce wannan ne. Shi yasa suka ce in mutum ya haɗa waɗannan addu'o'in guda biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi ya faɗi sunan akan su, to kamar ya haɗo ismullahi al'azam din. Shi wasu sun ce lafzul jalala ne Allahu kawai, saboda akwai shi a cikin la ilaha illa anta. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin alhayyul qayyum. Wasu su ce almannan, wasu su ce badi as-samawati wal ard, saboda duk ya zo a cikin waɗannan lafuzza din. Amma ala ayyi halin, kowanne ne dai kan idan ka haɗa gaba ɗayan kai addu'a ka roƙi Allah Maɗaukaki da su, Allah subhanahu ta'ala insha Allah zai biya maka buƙatarka. Ku duba ku ga waɗannan addu'o'i wa yake yi? Manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallama, wanda aka gafarta masa zunubansa, aka wanda yayi ma da wanda bai ba, shi ba ma ya zunubin, baya zunubin, Allah ya tsare shi, amma Allah madauki ya biya masa bukatunsa, kuma sannan duk da haka gashi yana addu'a. Ashe min babin aula, ashe mu da ba mu da wancan irin garanti din, mun dukufa sosai muna addu'a. Halin da mutum yake shiga ciki da halin da al'umma take shiga ciki, da ashe muna mai da hankalinmu wallahi mai addu'a a kansa, Allah maɗauki da bai bar mu haka ba. Amma zama muke mu yi hira, sai mu tattauna akan matsalolin da suka dame mu a duniya, matsalolin da suka damu musulunci, matsalolin da suka damu musulmi, matsalolin rayuwa da suka dami mutanen ƙasa.
A ƙarshe sai mu ce to ai lamarin ne sai du'a'i. In muka ce sai du'a'in, shikenan magana ta ƙare, kowa sai tashi ya tafi bai du'a'in ba. Ko ba haka muke yi ba? Da a ce har nake ba da wani misali wata nace da a ce mutane gaba ɗaya, misali ka kwatanta cewa mutanen garin nan gaba ɗaya, mutanen da suke zaune a birnin kudu gaba ɗayan su kakaf, Allah ya ba mu wani tawfiki a lokaci guda, kowa ya tashi kafin alfijir ya yi wutiri, ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah akan abu guda ɗaya, duk mun ittifaki misali akan abu guda ɗaya, wahalhalun rayuwar nan, tsadar abubuwa da ake fama da shi, da cuce-cuce, da rashin tarbiyyar yara, abubuwa marasa kyau ɗin nan, ya Allah, ya Allah, kai mana maganin su. A ce kowa a lokaci ɗaya zai roƙi Allah wannan, Allah Maɗaukaki ba zai bar mu haka ba. Mun fahimci wannan? Allah yana son wannan addu'ar, shi zuciyar nan tamu ta risina ta koma zuwa gare shi, abin da yake so kenan. Amma in kowa kawai abin da ya iya da bakinsa shine ya tattauna mas'alar, bai tsara mata yadda za ta fita ba, sai ya batta ita za ta gyara kanta. Wani malami yana cewa ba mutumin da yake ba shi da hankali irin mutumin da ke barin matsala ta gyara kanta. Inda matsala za ta zo kawai a tunaninmu mu da muka saba Hausawa shine mu batta kawai da kanta za ta zo ta gyaru, ba ma tunanin yadda za mu gyara ta. Kowa akwai wani mataki da zai iya a cikin al'umma na gyaran al'umma, kowa da ka gani. To idan muna da raunin da ba za mu iya yin wani abu na iko ba saboda ba mu ne masu mulki ba, in muna da raunin da ba za mu iya yin wani abu na ba da shawara ba saboda ba ma kusa da mai yin wani abu, to alal aƙalla mu gaya wa ubangijin da shine sama da kowa da kowa. Mun fahimci wannan? Yau don haka mu saba da wannan halin na addu'a da lokutan addu'a. Allah maɗauki ya gaya mana wurare da dama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar da mu wurare da dama da lokuta da dama waɗanda suka dace mutum ya riƙa addu'a a ciki. Wani lokuta ne? Misali na lokutan karɓar addu'a wanda kuka sani. Ha? Ko ba kwa yi? Ba ku sani na? Ban ji ba. Ƙarshen dare. Yawwa, ku duba ku gani fa, Allah saboda rahamarsa ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa in thuluthin dare ya rage a cikin dare, Allah subhanahu wataala yana saukowa gurgudan saman duniya. Wannan yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi Allah ne ya san yadda yake kasancewa, amma ya gaya mana lalle mu yadda. Kuma yana tambaya ina wanda ya zunubi ya zo a gafarta masa, ina mai son wani abu wata buƙata ya zo a biya masa. To ya zo ya samu mu kuma muna bacci. La haula wala quwwata illa billah. Kaga zaka fahimci cewa muna da matsala fa. Yawwa, ƙyale Allah ɗin mu ƙyale shi haka ko mu rabu da shi, ba ma kula shi, ba ma bauta masa, kawai ka shigo masallaci kai sallah ka koma, in dai ya ka ci tuwo ka miƙe, ba ko zikiri, ba za ka motsa ba sai an idar da sallah wani. Alhamdulillah yanzu ana ƙoƙari hakika wajen zuwa sallah asuba, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan haka. To amma za ga wasu ba ruwan su ma da wannan din. A ce mutum haka zai ta rayuwa, to Allah madauki fa zai bar shi a cikin matsaloli, yayi ta surutu, yayi ta zagi, bai san ma inda zai jefa laumin nasa ba da zargin nasa ba. Amma idan ya koma zuwa ga Allah, babban abu da zai samu a rayuwarsa shine wata natsuwa da kwanciyar hankali. Ai ya taɓa ba mu labarin, ko in ce ku da kanku kun ji, ya kai shekaru 7 haka ko wani abu, an yi wani bincike, BBC suke faɗa, sarakan ba wa mutane labarai, suna faɗa cewa an yi bincike an samu cewa a duniya mutanen da suka fi kowa ƙarancin damuwa da raunin da ƙarancin ciwon hauhawar jini su ne mutanen da suke addu'a. Mun fahimci abin? Saboda ita addu'a tana sa maka wata nutsuwa. Duk ran da ka yi ta sai ka ji kamar an karɓa, ko da ba ka ga karɓar ba. Haka ne? Ka ce ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza. Lokacin da zaka tashi ka bar gun nan sai ka riƙa ji kamar ma an biya ma buƙatar, saboda sallama abin da kai ka miƙa wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma Allah madauki sai ga ya biya maka din. In kuma bai biya ma ba, kila ka samu abin ta wata hanya din. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu cewa duk mutumin da ya roki Allah maɗaukaki wata addu'a, muddin dai babu saban Allah a cikin addu'ar, babu kuma yanke zumunci, to ɗayan abubuwa uku ne za su faru. Wannan hadisin na mun sha faɗan, kowa daga cikin ku ya san shi. Ɗayan abubuwa uku lalle za su faru in dai har ka ɗaga hannunka ka roƙi Ubangiji. Da me da me? Can baya. Ina tambayar ne saboda na san mun taɓa faɗa.
In har mutum ya yi addu'a, ya roƙi Ubangiji, ya ce ya Allah, ya Ubangiji, ka bani kaza, ka bani kaza, to addu'an nan ba za ta tafi haka kawai ba. Za a yi masa ɗaya daga cikin abubuwa uku, ko wannan, ko wannan, ko wannan. Menene waɗannan abubuwan? Sai mana.
Na ɗaya, za a iya biya masa buƙata.
Buƙatarsa, ko Allah ya biya masa buƙatarsa, ɗaya kenan. Na biyu?
Na biyu, za a iya bar masa zuwa lahira sai ya je lahira.
Za a iya aje masa wani lada a lahira. Yawwa. Na uku?
Na uku kuma, abin da ya roƙa, idan na alheri ne, shi yana gani akan kansa na alheri ne.
Na'am. Na'am.
To idan Allah ya zamo akan nasa ba na alheri ba ne, sai Allah ya hana shi, sai ya toshe masa kawai.
Na'am. Na'am. Tayyib, sawa'un ko wannan ko zancen da shine Allah madauki ya kaɗe masa wani bala'i. Yawwa. Waɗannan su ne abubuwa uku. Ko dai Allah ya biya maka wannan buƙatar da ka roƙa, ya Allah ka bani kaza, Allah sai baka. In bai baka ba, saboda shi shine mai lauhil mahfuz, ko shi ke hangen me zai kai ya kawo, ya san abin da yake alheri gare ka, ya san abin da yake sharri gare ka, sai ya baka abin da zai zama maka alheri, sai ya hana ka abin da yake sharri ne. Mun fahimci wannan? Yawwa. To ko ya baka wannan abin, ko kuma in ya hana ka, to sai ya baka, ya aje maka wani lada a lahira sakamakon kayi wannan ibadar. Ibadar me? Addu'a kawai. Ko kuma abu na uku, wani abu da aka rubuta a cikin rubutun mala'iku cewa zai zo ya same ka, to Allah Maɗaukaki sai ya ce a shafe shi, sai a baka wani abu daban, ma'ana a kawar maka da wani sharri ya zama cewa bai same ka ba. Me yasa nace a rubutun mala'iku? Duk abubuwan da muke ji ana cewa za a shafe su, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu, ai wani abu ne da ke da alaka da babin kaddara ko? Allah madauki duk abin da ke zai same ka ya rubuta shi a cikin lauhil mahfuz. Wane dan wane za a haife shi a gari kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai ci kaza, zai kaza, zai aiki kaza, zai mutu rana kaza, zai hatsarin mota, zai faɗi a babur, zai mallaki babur ɗin, za a ƙwace, za a haura a sace, duk waɗannan abubuwan suna rubuce a lauhil mahfuz. Sannan kuma ran da aka zo aka busa wa mutum rai, da Allah zai turo mala'ikan nan mai busa rai ran da mutum ya kai kwana 120 ɗin nan, wata 4, to a lokacin za a faɗi waɗannan abubuwa. To wannan abin da za a faɗa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bi katbi rizqihi za a faɗa ba ko? Na ɗaya bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idu. Yawwa, za a rubuta arzikinsa, me zai ci, me zai samu. Za a rubuta ajalinsa, ran kaza zai mutu. Za a rubuta aikinsa, mai kyau ko ba mai kyau ba. Za a rubuta cewa in ya mutu mai sa'ada ne ko kuma shaqiyi ne, ma'ana dan wuta ne ko dan aljanna, a nan duniya yana da sa'ada da duniya da lahira ko ba shi da ita. Wannan abubuwan guda huɗu, to a cikinsu za a rubuta maka in za ka samu wani hatsari ko? To Allah Maɗaukaki lokacin da kai wata addu'a bai so ya baka wannan abin da ka roƙa ba, kuma sannan bai aje maka lada ba, to zai iya kawar maka ɗaya daga cikin musibin da aka rubuta za su same ka daga cikin littafan mala'iku. Mun gane wannan? Banda wancan na lauhil mahfuz, shi ba a canza shi. Wanda ake canzawa shine abin da aka rubuta maka na kaddara ran da aka busa maka rai. To Allah maɗauki sai ya ce a shafe wannan abu, sai abin da ya tabbata a lauhil mahfuz nan wanda ba mala'ikan da ya san shi. Mun fahimci wannan? Lauhil mahfuz ko mala'iku babu mai gani, babu dan adam, babu mala'ika da ya san me yake a lauhil mahfuz. Mala'ikan mai busa rai shi ya san abin da ke iya abin da aka gaya masa. Mun fahimci wannan? Ba na lauhil mahfuz din zai iya saba wanda aka gaya masa, saboda hikima ta Allah, saboda ya samar da sababi a jikin dan adam da zai jawo a yi masa wani abu. Na fatan fahimci wannan. In ka fahimci wannan matsalar, lokacin da zaka zo karanta babin imani da kaddara ba za ka samu wata matsala ba, tsaf za ka fahimci babin imani da kaddara, ba rikici. Kun san akwai al'ummomi da yawa da suka bata sakamakon rashin fahimtar su ga matsalar imani da kaddara. To mu ƙyale wannan tunda ba shine mawdu'in mu ba. Allah maɗaukaki dai saboda addu'arka zai kawar da wani mummunan abu daga kanka, ko ya aje maka lada, ko ya biya maka bukatarka. To istighfarin nan mu yawaita yin sa, kuma mu yawaita addu'a ga Allah subhanahu wataala akan duk abin da ya dame mu. Malamin yake cewa al-istighfaru sababun li ghufrani dhunubi, shi istighfari sababi ne na kankare da kuma gafarta zunubai, wa dukhulul jannati, da kuma shigar aljanna, wa daf'il bala'i, da kawar da bala'i, wa ziyadati al-amwali wal bani, da kuma sababi ne na karuwar dukiya da 'ya'ya. Duk mutumin da yake son dukiyarsa ta karu, to ya yawaita istighfari.
To wani zai ce to mai neman kuɗi kenan ko? Yawwa, in kana neman kuɗi to ka yawaita istighfari, Allah sai ya san da kai, sai ya ƙara maka ni'ima. Me ya faɗa? Qala subhanahu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Annabi Nuhu Allah yake ba mu labari a kansa, yake gaya wa mutanensa, fa qultu, sai na ce, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu, lalle shi Ubangiji, kana ghaffaran, ya zama mai yawan gafartawa ne, fa'alan, mai yawan aikatawa. Duk abin da ya zo akan wannan wazinin, Ghaffar, tawwab, Razzaq, akwai bambanci tsakanin ghaffaru da ghafuru, ko ghafir, ghafir dhanbi, mai gafarta zunubi. To aka ce Ghaffar, mai yawan gafartawa. Mun gane? Raziqun, ko mai arzutawa. In aka ce razzaqun, to mai yawanta arzutawa, mai yawan arzutawa. Yawa, in kuma haka nan aka ce tawwabun, shi kuma mai yawan karɓar tuba. Ta'ibun, shi kuma mai yawan mai karɓar tuba haka kawai. Yawa, taballahu alaihi, shine ya Allah ya karɓi tubansa. Kana Allahu tawwaban, Allah madauki mai yawan karɓar tuba ne. Don haka wannan siga ce ta mubalaga ga Allah subhanahu wataala. Sai annabi Nuhu ya ci gaba da ba da Allah madauki yana ba da labarin abin da annabi Nuhu ya faɗa, yana cewa in ba ya kawo fi'ilu amrin ba, cewa ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sai ya ce yursilis samaa. Me yasa ya ce yursilis samaa? Saboda yursil shi kuma me? Ina masu karatun nahwu? Fi'il mudari, amma wani iri? An samu fi'ilul amri wanda yake ya zo da siga fi'il amri, kai fi'ilul du'a'i, istaghfiru rabbakum yursil. Me kuka hango a cikin nan? Jawabu me? Jawabul fi'il, jawabul shart, kaman wato a jawabin wannan talab din ne, cewa ku aikata kaza, Allah zai muku kaza. Kaga kenan Allah madauki na gaya mana a nan cewa in har an yi kaza din to zai bayar. Shi yasa abin ya zo da jazma ɗin nan. In baka fahimci larabci ba, ba ka fahimci alqur'ani ba. Yawa, shi yasa kullum ake cewa ku je ku karatun larabci, a karanta za a fahimci qur'ani sosai. Yawa, Allah subhanahu wataala yana ba mu labari cewa annabi Nuhu cewa ya musu, ku nemi gafarar Allah, in kun nemi gafarar Allah nan, shi kuma yursilis sama'a alaikum midrara, zai zubo da sama tana kwarara akan ku, ma'ana ruwan sama zai zo muku. Ashe kenan istighfari sababi ne na samun ruwan sama. In ana neman ruwan sama lokacin damuna ta yi, ruwa ya tsaya, to sai a nemi Ubangiji ya sauko da ruwan, a yi istighfari, kowa ya istighfari, a tuba daga zunubi, a koma zuwa ga Allah, a yawaita istighfari istighfari, to Allah subhanahu ta'ala zai zubo da ruwa. Wa ya faɗi wannan maganar? Allah ne. Kuma ya kawo ta da siga ta abin nan talab da kuma jawabin talab. Wannan kuma ya dullu ala tahaqquqi shay'i idza tahaqqaqa at-talab. Mun fahimci wannan? Ma'ana in dai har an neman, to Allah subhanahu ta'ala kuma ba zai fasa ba, zai kawo. Baya cikin abin da zai fasa. Mun gane? Yawwa, ai istighfari to Allah zai kawo ruwan sama. Ɗaya kenan abu daga cikin abubuwan da zai kawo. Yursilu sama alaikum midrara. Sai ce wa yumdidkum, zai kare ku bi amwalin, da dukiyoyi. Ashe kenan istighfari sababin me? Sababin dukiya ne. Duk mai son dukiya, mai son kuɗi, mai son kaza, to yi istighfari ka gani. Bi amwalin wa banina, da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, kuma zai sa muku gonaki, basatin kenan, ku zama gonakinku lif lif, komai kalau, kuma ku samu abin da za ku ci. Wa yaj'al lakum anharan, kuma sannan ya sa muku ƙoramu a nan duniya kenan, sannan kuma a lahira ma za ku shiga aljanna. Wa huwa, shi istighfarin nan dai, sababun lil hayati sa'idati, sababi ne na samun wato rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi, rayuwa mai arziki, rayuwa mai nasara. Wa wufuril khairati, da kuma yawaituwar alherai, alherai za su taru da yawa, shine wufur. Qala jalla wa ala, Allah madauki yana faɗi har yanzu, wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan. Shi ba kun ga wannan, ga fi'ilin umarni ko addu'a, sannan kuma ga wannan mai yumatti'ukum, ku yi kaza za a yi kaza, ma'ana fi'lu amrin ne da kuma jawabinsa, in kun yi kaza din za a yi kaza. Yawa, ma'ana ku nemi gafarar Allah, Ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. In kun yi hakan, yumatti'kum, zai ji yadda ku daɗi, mata'an hasanan, wallahi ba zai zama sayyi'an ba, tunda shi ya faɗi hasanan ko yawwa. In har kun gode ma, ai kun nemi gafarar Allah, kun tuba daga zunubai, to Allah subhanahu ta'ala zai ba ku jin daɗi. La ilaha illallah. Wai ga amsoshin duk matsalolinmu a cikin Alkur'ani, amma sai mu tafi muna yawo muna neman su a wani wuri. Ba a neman su a zage-zage, ba a neman su a zanga-zanga, a neme su a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haka ya faɗa. Mun gane wannan? Yawwa, ka zo ka nemi Ubangiji, ka nemi gafara. Kai idan kai, in wani ma bai yi ba, Allah subhanahu wa ta'ala kai zai yassare maka naka. Ko bala'in ya game gaba ɗaya kowa da kowa, sai ka ga cewa wato wata'arsa irin kasan bala'i yana da wata wata'a. Wata ana nufin wani wato takin da zai maka in ya durmushe ka, to sai kaga cewa Allah ya khaffafa maka, ya sauƙaƙe maka, ko bala'in gama gari ne, sai kaga cewa kai baka tada hankalinka ba. Mun fahimci abin? Saboda me? Ko kai kaɗai din ne kai, to ballantana a ce in muna da yawa. A ce kenan in muna da yawa muka roƙi Allah subhanahu wataala ya warware mana damuwa da tashin hankali, Allah sai ya kawo sababin. In canjin wani abu ne, canjin shugabancin ne, da canjin menene, canjin yanayin tattalin arziki da sauransu, duk sai Allah ya kawo mana. Yawa, shi wanda yake abu ba shi da abin da yake yi, ka roƙi Ubangiji, tunda ba ka iya ture shi, ba ka iya ɗaukar wani mataki. In ka ce za ka yi wani abu, la'alla fasadi ne zai faru a bayan ƙasa da kuma cutarwa gare ka, ƙila cutarwa ma ga addininka. Amma in ka ɗauki matakin mai da lamarin zuwa ga Allah, za ka ga yadda Allah zai maganin abu. Ai Allah Maɗaukaki, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wattaqi da'watal mazlum ko? Ka ji tsoron, ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunce shi. In dai mutum an zalunce shi, wallahi ya daga hannu shi, ya Allah, yadda aka cuce ni nan, ya Allah kai mana maganin abun, ka jawo mana kaza na alheri, kai mana kaza na alheri, to za ka ga cewa Allah ya maka maganin abin nan. Yawwa, matsalar mu shine muna barin alakar mu da Allah din ba ta kyau, shi yasa sai Allah ya bar mu ai ta azabtar da mu din, kuma abin da zai faru. Mun fahimci wannan? Yawwa, don haka babban abu shine ka koma ga Allah subhanahu wataala, Allah Maɗaukaki kuma zai kawo maka mafita da magani bi iznihi tabaraka wa ta'ala. Sai sai yumatti'ukum mata'an hasanan, zai jiyar da ku daɗi, jin daɗi mai kyau, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci da aka ambata. Wa yu'ti, kuma zai baiwa kulla dhi fadlin fadlahu, duk wani mai falala Allah zai bashi falalarsa. Mun fahimci wannan? Yace wa in tawallau, in ko kuka juye baya, me ma'ana juye bayan a nan? Kin yin istighfari, kin tuba, aka ci gaba da zunubi, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, to ina tsorace muku azabar wani wuni mai girma. Allah ya kiyashe mu. Yace wa bihi, da kuma istighfari, tazidul quwwatu, ƙarfi da ƙarfi ma ke karuwa. Mai son ya samu ƙarfi da na jikinsa da na al'umma, to al'umma su riƙa istighfari, Allah sai ba su ƙarfi. Mai Allah, mai Annabi Hudu ya gaya wa mutanensa, qala Hudun liqaumihi, Annabi Hudu yana cewa mutanensa, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, to ya ku mutane, ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi, a bar shirka, a bar bid'a, a bar saban Allah, a koma zuwa ga Allah. In kun yi haka, yursilis samaa alaikum midraran, Allah zai zubo da ruwan sama, ya zama ya zubo muku yadda ya kamata. Wa yazidkum quwwatan, kuma Allah zai ƙara muku ƙarfi, ƙarfin nan na samun ƴaƴa, ƙarfin jiki, ƙarfin da za ku wato tsare mutuncinku, ila quwwatikum, zuwa ga ƙarfin da kuke da shi na da. Shi ne abin da ke nufi wa yazidkum. Duk inda aka ce ziyada ai akwai asali, haka ne? Yawwa, kuna da ƙarfi, to Allah zai ƙara muku ƙarfi. Kuma sannan da suwa yake magana? Mutanen Annabi Hudu, wanda irin mutane ne? Adawa ne fa. Wanda girman ɗayansu ya kusa falwaya, kuma haka suke murguza murguza. Amma ku duba ku gani, da Allah da suka saba wa Allah, suka ƙi musulunci, suka kori Annabi Hudu, mai Allah ya musu? Da me ya kashe su? Iska. Ku duba fa, iska fa, girman mutum, ku duba yanzu falwaya gata a tsaye take, tona ta kuka dasa ta, amma iska ba kowace iska ce za ta kada ita ba. Amma su wani Allah Maɗaukaki ya an gizo musu iska ta ɗaga su, duk girman mutum sai Allah ya sama da shi ya je ho ƙasa, shikenan ya ƙare. Haka suke da girma. Haka Samudawa su kuma, su ma manya-manya ne, Ku duba karfan abin nan, dutse suke samu babba, sai a sassaƙe dutse kamar dutsen marantsan nan namu nan na Birnin Kudu, sai a samu sai su rarake shi. Ku duba fa, dutse a rarake shi, in aka rarake ba tare da nakiya ba, ba su da nakiya a lokacin. Mun san nakiya ai, a yanzu ana amfani da ita wanda za a sa a fasa dutse da ita, to ba da ita suke amfani ba, ƙarfin jikinsu ne su sa wani abu su ƙarfe su sassaƙe, su sassaƙe, sai su yi ɗakuna su shiga ciki. Yanzu akwai wani wuri yana nan ana ce masa Diyar Qaum Salih, a cikin wani gari ana ce masa Al'ula. In an bar Madina kimanin kilomita 150, a nan ne wuraren da mutanen Annabi Salih suke, inda Samudawa suka rayu. Har yanzu ana zuwa wurin ai kallo manya-manyan gidajensu, kaga wata ƙofa da mu ne nan zaka iya shiga da kamar gida guda zaka iya cusa ta a ciki. To haka ƙofar shiga gidan yake, suna su gidan. Kuma a ciki zaka ga alamar ga an shiga, ga gun kwanciya da sauransu. Har yanzu wurin yana nan. Dutse, tunda dutse ne ba wani abu da zai same shi. Dutsen da suka sassaka suka rarake suka shiga suka gida, kuma cikin ba sanyi ba zafi, haka yake, ba buƙatar AC, ba buƙatar komai, yana nan har yanzu. Ana zuwa ana gani. To waɗannan mutanen su ne saboda rashin istighfari Allah subhanahu ya ce annabin su yake gaya musu, in kun yi istighfari to akan wannan ƙarfin da kuke da shi, kuga ya musu amfani da abin da suke ji da shi, shi da ƙarfin jiki ko shi yasa kuga an kawo wannan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai ƙara muku ƙarfi akan wato ƙarfin da kuke da shi. Wala tatawallaw mujrimin, ya ce kar ku juya baya kuna masu wato ijrami, kuna masu saban Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa, shi dai istighfari, sababun linuzulir rahmati, sababi ne da ke jawo rahamar Allah ta sauka minas sama'i. Qala ta'ala, Allah madauki yana cewa qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana, ya ku mutane na, me yasa kuke gaggauta mummuna kafin mai kyau ta zo muku? Laula tastaghfiruna Allah. Wuta ce ta zo sai dai ba ƙarfi ko? Yace laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, me yasa ba za ku nemi gafarar Allah ba ko Allah ya ji kanku? A ina ya gano wannan? A gun la'allakum turhamun ko? Ma'ana duk mutumin da yake so a ji kansa, ashe kenan yayi istighfari. Da haka mu yawaita istighfari. To mun kusa tsayawa dama. Yace wal istighfaru muzilu lil khataya, shi istighfari yana kawar da zunubai, yana shafe su, wa shu'umul isyan, da kuma shu'umcin saban Allah. Idan mutum na saban Allah kullum yana cikin shu'umci, ba shi da kwanciyar hankali, duk abin da ya gani marar kyau zai daci kansa zai zo. Yawa, ya qulu Qatada, Qatada yana cewa, Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi, ɗaya daga cikin tabi'ai ne, ɗalibin Anas ibn Malik ne, yana ruwaito hadisai da yawa daga wurinsa, yana cewa inna hadha alqur'ana, wallahi wannan alqur'ani, yadullukum ala da'ikum wa dawa'ikum, qur'anin nan yana koya muku a maganinku, a cutarku da kuma maganinku. Da'i shine cuta, dawa'i kuma shine magani. Ma'ana qur'ani yana koya muku menene cutarku, ma'ana wacce cuta ce take damunku, duk a qur'ani za mu gani. Za ku ga ana rabtin magani tare da cuta a cikin alqur'ani. Da kun yi kaza da ba za ku samu kaza ba, ashe wannan kaza da aka ce ba ku samu ba cuta ce. Mun fahimci wannan? To ashe kenan a cikin alqur'anin akwai maganin, akwai kuma cutar. Yawwa, duk abin da aka faɗa mana na cuta da abin da zai gallaba mana ya cuce mu, to an faɗi maganinsa kuma a cikin alqur'ani. Shi ne yake faɗa, ya dullukum, yana koya muku, yana nusar da ku ala da'ikum wa dawa'ikum. Fa amma da'ukum, amma cuce cucenku, wato abin da zai dame ku, fa dhunubu, to su ne zunubai. Bala'in dan adam shine zunubi. In dai zai yawaita zunubi, yau shine zina, shine caca, shine kaza, shine kaza, shine kaza, ga ƙarya, ga annamimanci, ga giba, ga cin amana, ga nisantar Ubangiji, abubuwa marasa kyau gashi ne da duk an tara ana yi. To wannan su ne cuce-cucen da za su dame ku. Sai ce wa amma dawa'ukum falistighfaru, amma maganin ku shine istighfari. Ashe kenan a bar zunubi ai istighfari, a koma zuwa ga Allah. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru min al-istighfar, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita istighfari alaihi salatu wassalam. Qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu la yughanu ala qalbi, lalle akan lulluɓe min zuciyata. Yughanu ay yughsha wa yughatta, yawa ana lulluɓe min zuciyata. Wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Malamai sun tattauna akan me ake nufi da yughanu nan, an lulluɓe zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce abin da ake nufi akan lulluɓe masa zuciya har wai ya shagala Ya daɗe bai zikirin Allah ba, daga baya sai ya tuna, sai ya yi istighfari. Wasu suka ce a'a, yughsha alaihi bil anwari, ana lulluɓe shi ne da haske, don haka yana istighfari. Asalin dai al-ghainu shine al-ghaimu, al-ghainu wal ghaimu bi ma'ana wahid. Me ghaimu? Ghaim ba gajimare ba? Yawa, abin da zai zo lulluɓe ba ku ga rana ba shine gajimare. To ma'anar ghaimu kenan, kuma shine ghainu. Yawa, to Allah madauki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa ana lulluɓe mun zuciyata, wa inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra, kuma ina roƙon Allah maɗaukaki, ina istighfari gare shi a rana guda nakan yi sau 100. Astaghfirullah al-azim al-hayy alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Yakan faɗi wannan sau 100 a rana, sallallahu alaihi wasallam, shi da baya zunubi, shi da aka gafarta masa abin da yayi da abin da ma bai ba. Qala Abul Minhal, Abul Minhal wanda daga cikin tabi'ai yana cewa ma jawara abdun fi qabrihi min jarin ahabba min al-istighfari. Babu wani makoci da zai makoci mutum a kabarinsa wanda ya fi so irin istighfari. Ma'ana ashe kenan idan mutum ya mutu an kai shi kabarinsa, yana da makoci, yana da makota iri-iri. Akwai makocin da baya so, to akwai makotan kuma da yake so. A cikin makotan da yake so babu irin istighfari. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dan adam ran da aka kai shi kabarinsa, yan uwansa suka juyo, mala'iku biyu za su zo su tambaye shi ba? Ko dogon hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri. Yawwa, mala'iku za su zo su zaunar da shi a cikin kabarin kuma su tambaye shi tambayoyin nan guda uku: man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. In ya ba da amsar wannan, shikenan za a yalwata masa kabarinsa ya faɗi, abincinsa na zuwa masa daga aljanna. Yana nan wannan a rayuwar barzakhu ne. Yau ba wai rayuwar lahira ba ce. Rayuwar lahira a shiga aljanna to sai an yi tashin alkiyama. Amma tun a nan duniya in mutum mutumin kirki ne, to ana ba shi abinci daga aljanna yana kwance a kabarinsa. Mun gane wannan? To daga cikin wanda za su zo wata a cikin ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa wani mutum zai zo masa da farar tufafi in mutumin kirki ne shi. Sai bawan Allah sai ya tambaye shi, shi mamacin sai ya tambaye shi, kai kuma wane ne wannan? Sai ce ni ne amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai. Kaga kenan ashe Allah maɗaukaki yujassidu lahu amalahu salih, yana sa aikinsa na ƙwarai ya zama mujassad. In an ce mujassad, a zo masa wato da shakl da yanayi, ma'ana a jiki. Yawwa, zai zo masa da sura ta jiki. Wannan kuma Allah ne mai yin wannan, ba mu san yadda zai ba, mun gane? Amma mun yadda tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Rayuwa ce ta barzakhu, ba rayuwa ce da za mu je mu kai laboratory mu gwada, a gwada a ga abin na yiwuwa ko ba yiwuwa ba, ko? Ina jin mun sha magana wannan abubuwa yana daga cikin abubuwan gaibin da wajibi kai imani da su tunda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. To bayan an kun ga wannan ya nuna kenan ashe akwai abubuwan da ake jassada masa kuma har yanzu, ma'ana a nuna masa su, su zo masa da surar jiki, to istighfarin sa ma zai zo kusa da shi ya zauna tare da shi. Mun gane wannan gwargwadon yadda wannan asar na Abul Minhal yake. Mun gane, ina fata mun fahimta. Sai ce fa akthir min at-taubati, don haka ya kai bawan Allah ka yawaita tuba wal istighfar da kuma neman gafara fi kulli hinin, a kowane lokaci, yasluh laka amru dinika wa duniyaka, al'amarinka na duniya, na addininka da na duniyarka, yasluh zai zama ya gyaru, ya yi kyau, ka ji daɗinsa kuma ka samu sakamako a kansa mai alheri. Wannan shine ƙarshen abin da malamin ya kawo mana. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yuyassira umurana wa an yu'inana ala al-istighfari wat tawbati min jami'i dhunub wa an yuwaffiqana li ta'atihi. Wa as'alullah tabaraka wa ta'ala an yasluka bina maslaka mardatihi subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna addu'a kuma har yanzu ta musamman akan abun alheri da ya samu wato Ahlus sunna Najeriya baki ɗaya na haɗewar ɓangarorin nan guda biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya sa wannan haɗuwa ta zama mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kauda duk wata fitina da za a maimaita abin da aka yi shekara 20 ɗin can a baya. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kimsa wa kowa daga cikin masu shugabancin wani lamari ikhlasin da zai zama addini shine a gabansa ba shugabanci ba, ya zama kuma yaɗa wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine za a rayu akai har zuwa mutuwa. Allah maɗauki ya ƙara tabbatar da haɗin kai duk kuma al'umma baki ɗaya ma gaba ɗaya. Allah ya ƙara kai mu zuwa ga mu fahimci cewa wajibi ne kuma abu ne mai muhimmanci mu haɗa kanmu.
Haɗin kai shine ƙarfi, rarrabuwa kuma shine rauni. Allah subhanahu ta'ala ya hana mu rauni, ya ba mu ƙarfi a kowane yanayi. Duk abin da kuma zai dame mu ya tayar mana hankali, Allah subhanahu ta'ala ya kaɗe da shi, ya kaɗe shi. Duk wata fitina da za a yi ƙullata na samun wata damuwa ga mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya baki ɗaya, muna roƙon Allah ya maganinta. Babu ɗan adam ɗin da ke cikin damuwa a duniya yanzu irin musulmi kuma mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniyar da take tafi da, ko kuma hannun da ke tafi da duniya yanzu, ba abin da ya damu da shi kuma ya tsane shi irin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana haɗa kai a cikin musulmin da waɗanda ba Ahlus sunna ba, masu bin hanyoyi daban-daban, waɗannan ana son su ƴan lele ne, amma Ahlus sunna kullum a jefa musu fitina. To muna fata Allah Maɗaukaki kada ya ba da ƙofar da wata fitina za su sake shiga cikin wato al'ummar da suke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara haɗa mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma muna son junanmu, kuma muna son wannan addinin, muna son ci gaban sunna. Duk abin da kuma zai kawo rarrabuwar, Allah ya ƙara kaɗe shi. Allah ya ƙara mana kuma fahimtar sunna ta haƙiƙa, mu tsaya kuma akan ta har zuwa tashin alƙiyama. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.